Littafin Likitan Breast kashi na uku. Sunkuyo da bakinsa ya yi yana tsotson na shanunta, wato nonuwanta kenan. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ita kuma wannan nurse sai wani lumshe ido take tana wani kama kan Dr. Bello saboda yadda yake mata wasa da dukiyar fulaninta. Ba ƙaramin daɗi take ji ba. Tana jin daɗi sosai matuƙa, babu laifi. Tana shakkan Dr. Bello lokacin da bai nuna mata sha'awarsa a gare ta ba. Amma yanzu da ya nuna mata sha'awarsa a gare ta, tana ɗauka tamkar su ɗin abokai ne. Shi yasa ta sake jiki sosai take ba sa haɗin kai yadda ya kamata. Shi kuma Dr. Bello bai kawo komai a ranshi ba, kawai tunda ya samu abin da yake so, gara ya aiki da damansa domin ya ba ma kanshi nishaɗi sosai yadda ya kamata. Da wannan tunanin ɗin ya ci gaba da tsotson na shanu wannan nurse ɗin nasa. Ya tsotsa sosai matuƙa, babu laifi. Haka ya ci gaba da yawo da hannunsa a ƙirjinta yadda yake da buƙata. Sai da ya gama jagula ta sosai yadda yake so kafin nan ya ce, "To, yanzu ya kamata ki koma bakin aikin ki ko? Saboda kin san mutane, kada a sa mana ido." Gaskiya ne Dakta. To amma nan ba asibitin ka ba ne? Na ruwan wani da wani. A'a, ki dai ki yi abin da na ce miki. Kin ji ko? Saboda ba na so a samu matsala ne, kin gane? Saboda kin san Hajiya ta tana da bala'in zafi sosai. Komai zai iya faruwa. Ok? To shi kenan. To amma yanzu ka san wani abu ne? A babu, sai kin faɗa. Eh, ba ka zo ka duba wannan fa wanda aka kawo ta aka ce maka breast ɗinta na mata abu hakan nan. Ka san allurar da aka mata yanzu saura minti bai wuce 2 ba ta farka daga allurar da aka mata. Ok, to shi kenan, ba komai. Yanzu kina ji ba? A kai ta emergency room ɗina a ajiye ta, kin gane? In ya so a bar ta kawai a dawo, ni nan da minti 2 in Allah ya yarda zan zo na duba ta. Ok, to shi kenan, ba komai. Haka wannan nurse nasan ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin mai da kayan jikinta. Wani mugun sha'awanta ne ya ƙara dokan zuciyan Dr. Bello. Nisawa ya yi yana yi mata kallon gefe. Hakan ma da ya kalla ba zai kai shi ba, ya ce, "Gaskiya kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a Dakta, sai ka faɗa." Wato Allah ya hore miki abubuwa sosai wanda duk wani namiji zai so a ce ya samu irin wannan abubuwan daga jikin matansa ko kuma budurwansa ko wanda yake shan minti da ita. To kuma gashi sai na kalli abubuwan gaba ɗaya duka a jikinki. Gaskiya ya kamata ki bani dama domin na jiyar da mu daɗi da yake jikinmu. Saboda na tabbata cewa ke ɗin nan fa ya kamata a ce ana sa miki wuta sosai saboda kin kama sosai. A dinga sa miki wuta yadda ya kamata. Hakan ne zai ba mu damar moran junanmu. Sannan kuma akan alƙawarin da na yi miki, in Allah ya yarda ba fashi, ba abin da ba zan cika miki ba, kin ji ko? To shi kenan Dakta, ba komai, na gode. Yanzu bari na yi faka-faka in je na sa maka ita a emergency room naka ɗin. Ok, to shi kenan, ba wani abu. Mai da kayanta ta yi, shi ya taya ta ma ta sa kayanta gaba ɗaya. Kafin nan ya jawo ta ya yi kissing nata a goshi, ya yi kissing nata a kumatunta dukka biyu, sannan ya yi kissing nata a kan breast ɗinta ya ce, "To bye bye." Haka ta fita ba don ta so ba saboda gudun samun matsala. Wannan kenan. Waye ne da Dr. Bello? Dr. Bello yana da mahaifiya sannan yana da mahaifi. Mahaifiyarsa Hajiya ce babba, babu laifi. Aƙalla a ƙasara za ta iya kaiwa kimanin shekara 50 zuwa 55 a duniya. Ita ma 'yar harka ne sosai, babu laifi. Tana da wani gida wanda suke zuwa da ita da ƙawayenta su su biyu, wanda suke ɗebo yara suke ajiye su a gidan ɗin. Za su iya ɗaukar nauyin yarinya mace budurwa 'yar kimanin shekara 20 zuwa 22 ko 23. Za su iya ajiye ta a gidan Ta yi wajen sati ɗaya ko kwana 10, kuma in za su sallame ki, za su baki kuɗi mai tsoka sosai yadda ba kya tsammani. Suna amfani da wannan damar nasu ne suna sheƙe ayansu saboda me? Saboda suna da kuɗi, sannan kuma suna da sha'awan mata ƙananan yara wanda suke mu'amala da su, suke biyan su kuɗi mai tarin yawa. In sun miki wannan tayin kuɗin, ba lallai ba ne a ce kin haye wannan tayin nasu saboda kuɗi ne ba kaɗan ba. Wannan kenan. Hajiya, wato Hajjaju, mahaifiyar Dr. Bello, tana zaune a falonta. Abin duniya gaba ɗaya sun taru sun yi mata yawa. Tana ta faman matse ƙafafuwanta saboda tana da buƙatar mace a lokacin ɗin, ko mace ko namiji. Amma dai ta fi buƙatar mace a yanzu. Namijin ma tana so, amma dai yanzu dai macen take da buƙata. Shiru ta yi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Ɗaukan wayanta ta yi ta kira ƙawarta. Ai kuwa ta kira, ta kira, ta kira, amma ina, ƙawartar nan ba ta picking na call. Can kamar daga sama ta ji wayan tana ringing, tana dubawa wa ko za ta kalla mai kiranta illa ƙawarta, wato Hajjo. Da wuri ta ɗauki wayan. "Hello ƙawata, haba don Allah ƙawata, tun ɗazun nake ta kiranki amma gaba ɗaya no reachable, no reachable, gaba ɗaya wayan ya ƙi haɗa mu. Kai ƙawata, ban ji daɗi ba. Ya na ji muryanki ya wani kala? Ke dai bari kawai Hajjo, wallahi na gaya miki gaba ɗaya tun ɗazun na gaya miki na biyu, wallahi na gaya miki na kai wajen awa 2. Wallahi na faɗa miki, to yanzu me abun yi? To don Allah Hajjo, don Allah Hajjo kar ki ce mini babu. Wallahi baki san ya nake ji ba Hajjo, don Allah ke kin san abun nan. Ok, to shikenan ba damuwa. Dama da kwai wata yarinya ne, kin gane? Kin san ni da ke ba maganan wani ɓoye-ɓoye, ko ba haka ba? Akwai wani Alhaji ne wanda ya bani ajiyan wata yarinya, kin gane? Mutumina ne sosai, kin fahimta? To, yarinyar gaskiya za ta iya kaiwa shekara 22 a duniya. To, ya bani ajiyanta akan cewa yana so nan da kwana 3 zai zo ya ɗauke ta. Kin fahimta? To kuma kin ga ba mamaki ita kuma yarinyar ɗin ba ta irin harkar mu. Kin gane? Ita kawai na san kawai already tana harka da maza saboda shi ma alhajin ba wai mijinta ba ne kuma ba wai ɗan uwanta ba ne. Kawai dai budurwansa ne wanda suke ɗan rage ta da shi. Kin gane? To ban san ko za ta iya mu'amala irin namu ba, amma sai dai kin gane? In ba damuwa ki zo gidana yanzun nan, kin ji ko? In ya so a nan ne za mu fahimci cewa ga nan abubuwan da ya kamata a yi, kin gane? In ma har ta ƙi ma, kin gane? Dan san yadda aka yi na yi convincing ɗinta har ta baki dama, kin gane? A to kina ji ba Hajjo? Ina jin ki ƙawata. Yanzu abun da za a yi, me zai hana ki fara romantic ɗinta? Kin gane? Ki ɗan fara ɗan shafa ta hakan nan kafin na zo. Kin ga in ma akwai matsala kafin na zo dai kin riga kin shawo kan matsalar ɗin. Shegiya ƙawata. Ke ƙawata kin san kan zance. Haba, a kwana nawa ko in ce shekara nawa muna wannan harkan ba mu san lago ba. Ai haba, ai sai a zage mu. To shikenan ƙawata, ba komai. Bari in fara. Wannan kenan. Suna kashe waya ko Hajjo ta kira wannan yarinyar ta ce, "Ni kan ke kan me sunanki ne?" Ta ce, "Hajiya, sunana Baby." "Baby? A gaskiya ne Baby. Kin san wani abu ne?" Sai kin faɗa Hajjo. Ina so za mu yi wani harka ne da ke, harkan arziki. Kin gane? Akwai kuɗi a harkan ɗin. Allah kuwa Hajjo? Ƙwarai kuwa. To shikenan Hajjo, babu damuwa ne, kin san harka inda akwai kuɗi. To fa gaskiya ni bana wasa. Ok, to shikenan ba komai. Wannan kenan. Gefen Dr. Bello kuwa bayan ya gama kintsa kanshi babu inda ya zame.
Sai emergency room ɗinsa. Yana shiga ko ya samu wannan baron Allah ɗin an kwantar da ita tana miƙe, ga ta nan dai halamun kamar lafiyanta ƙalau, amma kuma a baɗini tana farkawa ta san menene za ta ji a jikinta. Jawo ƙofan yayi ya rufe kirif, babu inda ma mutum zai iya leƙawa bare ma ya kalli abin da ke faruwa. Don wannan ɗan glass ɗin da ake leƙa ma a duba mara lafiya ya yake ciki in ana aiki, shi ma ya sa labule already a gun ɗin ya rufe. Zuwa ya yi kan wannan yarinyar ɗin, yana zuwa ko tana farkawa, tana farkawa me kuwa za ta yi illa faman wani juye-juye, wani sosai, tana maganan cewa ƙirjina, ƙirjina, ƙirjina. Dr. Bello kallon ƙurilla ya yi mata, yana ganin ƙiran da Allah ya mata, har da wani haɗin yawu yake yi maƙwat. Ya ce, "Masha Allah, ‘yan mata, me yake damunki?" Ta ce, "Likita, ƙirjina, ƙirjina ƙaiƙayi yake mini, ciwo yake mini." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa, kar ki damu, kin ji ko? In Allah ya yarda yanzu za a duba ko, kuma insha Allah za a yi miki abin da ya kamata." Kai kawai ta ɗaga masa saboda bakinta ya kasa buɗuwa ta yi magana. Ƙarisowa ya yi inda take kwance, ya ɗago ta ya zaunar da ita, ya sa mata filo ta jikin gini ya tokare ta. Ya ɗauki hannunsa ya fara zuge mata bottle ɗin da yake jikin riganta. Bayan ya cire mata bottle ɗin da yake riganta ne na shanunta suka bayyana, saboda already babu rigan tare mama, iya wannan rigan ne na asibiti. Ga nan dukiyan fulaninta sun bayyana. Wani kallon su yake ɗaya bayan ɗaya, yana yi musu kallon ƙurilla. Hannunsa ya kai mai tarin albarka ya ɗan shafa mata akan na shanun nata. Ta wani lumshe idonta saboda ta ji wani shocking, ta ji wani zuƙ, ta ji wani kala. Ya ƙara ɗaukan hannunsa ya ɗan murza wannan kan dukiyan fulanin nan, ta yi wani faman buɗe baki. Ya ƙara ɗaukan ɗaya hannun ɗin ya ƙara murzawa a kai, nan ma still bakin ta sake buɗewa. Ai da ya ga haka ya ɗauki hannayensa gaba ɗaya ya mummurza mata kan na shanunta. Wani irin ƙwabar-ƙwabar take, tana wani cije-cije, tana wani tura masa ƙirji. Shi kuma ya fahimci cewa sha'awa ne ya mata yawa, saboda abin da take yin nan zanzar sha'awa ne kawai, ba wani abu ba. Da ya fahimci haka, ai mai da nonon ta yayi tamkar wani totur ɗin mashin, sai wani matsawa yake, yana mammatsawa, yana mammatsawa. Ga su kuma already sun riga sun cika, sun ƙoshi. Wani laushi yake ji a hannunsa saboda yadda nonuwan nan suka cika kuma suka taso suka yi laushi, haka yake matsawa. Ai a take a take ya ji aliyansa, wato zalmalulunsa, ta wani faf tana ta harbin iska. Hannunsa ɗaya ya kai ya shafa wandonsa, ai ko ya ji ta a tsaye gallin gal. Wani shiru ya yi, ya rasa menene zai yi. Ai haka ya zare ma wannan feshen nasa rigar nata ya ajiye a gefe, ya ce, "Sannu ko?" Bakinta kasa buɗuwa ya yi ta magana, iya kai kawai take ɗagawa saboda ita ce kaɗai ta san abu da take ji. Wani limshe idonsa yake yi, ita ma ko idon nata take limshewa saboda yadda yake wasa da ilahirin dukiyan fulaninta a hannunsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.